Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Bakan Gizo, shirye-shiryen nishaɗuwa za mu yi.
Bakan Gizo.
Na Daura har da na
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri namu na Bakan Gizo. Shirin da ke zuwa maku a kullum a daidai wannan lokaci daga wannan kafa namu mai ɗumbin albarka. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya a duk inda kuke a yayin da kuke ƙoƙartawa domin gyara zaman ganin yadda wannan shiri namu na Bakan Gizo zai kasance a wannan rana. Ni ce taku Zainab A. Abdullahi wacce zan jagoranci wannan shiri, kuma kai tsaye za mu tsunduma ne cikin shirin namu ka'in da na'in. Don haka bari mu bi wakilinmu El Mu'az Adam domin ganin irin rahoton da ya shirya mana akan al'adun mutan Atakat. Sai a biyo mu a kuma yi kallo lafiya.
Kamar yadda a cikin shirye-shiryen Bakan Gizo da suka gabata muka kawo muku abubuwa da suka gudana a fadan Atakat da ke kudancin jihar Kaduna, wato a yankin Ƙaura kenan, ƙaramar hukumar Ƙaura da ke arewacin Najeriya. Mun kawo muku abubuwan da suka shafi ɗabi'u da al'adu irin na raye-raye da abinci irin na mutanen wannan ƙasa ko kuma mutanen wannan gari na Atakat. To wannan na ɗaya daga cikin irin raye-rayen da matansu suke da shi, wanda suke tun zamanin suna yara, wato rawan gaɗa kenan. A yayin da za ku ga sun yi da'ira kuma ɗaya tana shiga tsakiya ana kaɗa mata tafi tana kuma waƙa tana rawa. Bayan ɗaya ta gama sai wata kuma ta ƙara shiga, a yayin da za ta tuntsire sai su riƙe ta da hannayensu sannan su ɗaga ta sama a sa'ilin da za su dinga yi har su kewaya kowa sai ya yi. Maza su ma ba a bar su a baya ba, domin kuwa akwai makaɗan kaɗe-kaɗe daban-daban, musamman makaɗan farauta da makaɗan yaƙe-yaƙe ko kuma mu ce zamanin da ake yaƙe-yaƙe. Kamar dai yadda kuke kallon waɗannan sun yi da'ira, su ma maza ne zalla da manyan ganguna da kuma dogayen ƙahonni ko kuma mu ce da algaita da su kakaki. Wayannan makaɗa dai su ne ake ɗauka a matsayin makaɗan sarauta ko kuma makaɗan gidan sarki da ke zama ko da yaushe a fada. Baya ga wayancan makaɗa da suke cikin ƙungiyoyinsu, akwai kuma wani makaɗi shi kaɗai wanda shi kaɗai yake nashi irin kiɗan. Sannan jama'a, kamar yadda kuke kallon wannan dattijo ya shigo yana rausayawa, shi kuma wannan bawan Allah ga shi dai makaho amma kuma yana rangaɗa musu kiɗa da wannan abu da ake kira molo ko kuma mu ce garaya irin ta gargajiya. Baya ga wayancan da suka wuce, akwai kuma matasa majiya ƙarfi ta yadda suka shiga bai ɗaya inda suka sa kayayyaki kamar yadda kuke kallon su yanzu cikin kayayyaki masu ruwan ƙwai, kuma sun riƙe yizga irin na doki, sannan kuma suna rawa a ta sahu ɗaya. Sannan kuma suna rawan su sahu ɗaya ta yadda ba sa ƙetare tsarin da suka saba yi, kuma suke rawan kan jiki kan ƙarfi. Baya ga raye-raye da ita wannan al'umma ta Atakat take da su, akwai kayayyakin al'adu kamar yadda dai kuka gani a shirye-shiryenmu na baya, ta yadda suka haɗa da kayayyakin da mata kan yi amfani da su da kuma sauran kayayyaki wanda maza da sauran al'umma suke amfani da su. Baya ga jakunkuna, akwai kuma abubuwa da ake amfani da su wurin ɗaukan kaya, kamar yadda muka sani ake kiransu kwango, wanda kuma da shi suke ɗaukan itatuwa da manya-manyan kayayyaki, sannan kuma su saɓa a bayansu ko kuma su ɗaura a kai. Baya ga wayancan abubuwa kuma akwai tukwane daban-daban kamar yadda kuke kallo a yanzu. Tukwane masu bakuna daban-daban kamar yadda kuke kallo, akwai kuma baƙaƙe, Amma kuma su wuƙaƙen nan ba a haka aka yi su ba, domin ko an yi su ne kamar waɗannan da kuke kallon su masu haske, sannan daga baya kuma sai su banka mishi wuta, sai bayan ya ƙone sannan sai su ciro shi sai ya koma baƙi kamar yadda sauran ma suke. Jama'an Atakar dai jama'a ne masu biyayya, ta yadda sukan natsu su saurari jawaban da magabata sukan gabatar, kamar yadda yanzu Sarkin Ataka mai daraja ta biyu ya miƙe yake ba su jawabin bankwana a wannan taro da aka yi mai ƙayatarwa kuma taro na tarihi. Tare da fatan za mu ci gaba da biyayya ga sarakunanmu da kuma irin al'adunmu da muka gada tun asalin kakanni da kakanni.
To, wannan haka yake, El Mu'az, mun gode da wannan rahoto da ka shirya mana a cikin wannan rukuni namu. Mutan Atakar dai akwai su da ɗimbin wato al'adu na gargajiya. Wannan kenan a cikin wannan rukuni namu na al'adunmu na gargajiya, kuma yanzu kai tsaye za mu je ga rukuninmu na waƙoƙin gargajiya, a inda za mu kasance da 'yan rawan Atakar a cikin wannan rukuni namu. A don haka Steven, idan ka shirya, ka kai mu rukuninmu na waƙoƙinmu na gargajiya. Jama'a masu kallonmu, ai kallo lafiya.
To yanzu ga wasu kuma suna zuwa da bushe-bushe da kaɗe-kaɗe, su kuma meye sunan ƙungiyar wannan rawan ne?
Ƙungiyan busan ƙaho.
Su kuma duka wannan masarauta suke ne ko kuwa suna daga wani wuri ne?
Masarautar Takad ne. Daga masarautar Takad ne. Su ne.
To shikenan masu kallo, yanzu ku biyo mu mu ji wannan bushe-bushe, daga baya za mu tambayi baba takaitaccen tarihi akan wannan ƙungiya wanda suke busa ƙaho. Saboda haka ku kasance da mu, za mu nemi baba ya ci gaba da mana bayani zuwa anjima.